Rikici ya zo ƙarshe tsakanin Amin Sheikh Malam Aminu Daurawa wa shugaban hukumar Hizba na jihar Kano da kuma gwamnatin jihar Kano. A inda tawagar Sheikh Abdul Wahab ta isa gidan gwamnatin Kano don gana da wato ainihin gwamnan jihar Kano. Sheikh Aminu Daurawa ƙarƙashin wata tawaga ta musamman ya isa gidan gwamnatin jihar Kano don tattaunawa ta musamman a wannan dare na Litinin, domin shawo kan matsalar da ta ɓarke tsakanin gwamnatin jihar Kano da kuma hukumar Hizba. Idan ba ku manta ba dai, ana ta raɗe raɗin cewa an samu daidaito tsakanin Sheikh Malam Aminu Daurawa da kuma gwamnatin jihar Kano. Kamar yadda za ku iya gani a hotunan nan, hakan zaman yawa kana cikin daren nan daga fadar gwamnatin Kano yayin wata ganawa sirri tsakanin babban kwamandan Hizba na jihar Kano Sheikh Malam Aminu Daurawa da kuma gwamna Abba Kabir Yusuf. To lamarin kamar yadda kowa ke kallo, kowa da irin nasa ra'ayin. Yadda za ku iya gani ga bayan hotuna da kuke iya gani na yadda ya wakana isa gwamnatin jihar Kano, kuma akwai bidiyo da aka bayyana a tafiyar tasu. Yanzu dai gobe da ake sa ran insha Allah Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa zai koma ofisinsa domin ci gaba da aiki a matsayin shugaban hukumar Hizba. Duk da kasantuwa akwai mutane da dama da suke ganin cewa bai dace Malam Aminu Daurawa ya koma wannan kujeran ba, domin wasu na zargin cewa ana so a yi amfani da wannan dama ne a yi siyasa. Domin kuwa gwamnatin Abba ana ganin cewa ta hango cewa gwamnatin ta sunanta ya ɓaci ƙarƙashin wannan wato dambarwa da aka yi a jihar Kano, wanda yasa take ganin cewa ya zama mata dole ta dawo da Sheikh Malam Aminu Daurawa domin ta gyara wato siyasarta. Idan kuma siyasar ta gyaru, ana ganin cewa nan gaba za su iya wance kali da shi. A yanda wasu ke sa ido su ga cewa za a hukunta wacce ta ci mutuncin Malam Aminu Daurawa ko ba za a hukunta ta ba. Duk da kasantuwan cewa wannan zama da aka yi dai ba a bayyana hakikanin me aka tattauna ba, amma ta bayyana cewa kusa an shawo kan lamarin. Amma akwai wato shafin DLC Hausa sun yi wasu cikakken jawabi game da wato dalilin da ya sa Malam Aminu Daurawa shi kuma ya amince ya koma kan kujeransa tare da kasantuwar wato shawarar manyan malamai irin su Sheikh Abdulwahab, kuma ya yi cikakken jawabi kamar da za ku iya je daga hirar da aka yi da DW Hausa. Duk da kasantuwa ko wanda suke ganin cewa sulhun shine alheri, sakamakon cewa an samu rudani da kuma shirin shedan da kuma wasu mutane wanda suke ɓata gari wanda suke goye da gwamna. Kasantuwar cewa ana ganin cewa wannan lamura bai bayan gwamna ba ne, tun daga maganar da Sheikh Malam Bello ya bai game da abin da ya shafi makoman wato Malam Aminu Daurawa, a inda ya buƙaci cewa shirin shedan ne da kuma maƙiya da suka shiga cikin lamarin. Amma ana yi wa gwamnatin Kano kyakkyawan zato, musamman shi Abba Gida Gidan. Ana masa kyakkyawan zato ganin cewa mutum ne wato mai natsuwa da kuma sani ya kamata. Ba tare ɓata lokaci ba, za mu so muku da wannan hira na minti 2 da aka yi game da abin da ya shafi wato yafewa da Malamin Daurawa ya dawo kan kujera.
Me ya faru ne a wurin wannan shi sulhu, Sanusi Bature Dawakin Tofa, mai magana da yawun gwamnan jihar Kano?
To, na farko dai ƙungiyar malamai, kwanci ƙungiyar haɗin kan addinin musulunci ta jihar Kano, ita ce ta ɗauko shi Sheikh Malam Aminu Daurawa, wanda ta zo da shi fadar gwamnatin Kano. Shi kuma gwamna yana tare da mataimakinsa da kakakin majalisar dokoki da sakataren gwamnati da kuma shugaban ma'aikatan gidan gwamnati. Sun zauna sun tattauna batutuwa masu muhimmanci na cigaban Kano da kuma cigaban addinin musulunci. Kuma kowane ɓangare ya yarda cewa Malam Aminu zai ci gaba da aikinsa na babban kwamandan Hizba a wannan jiha tamu mai albarka.
Zaman kamar yayi kamar tsawon wannan lokaci ne haka?
To, zama ne da aka yi na kaman awa ɗaya, wanda kuma ba wai an tattauna iya batun abin da ya faru ba, an tattauna abubuwa na ci gaban addini, musamman Kano a matsayinta na jiha ta addinin musulunci da take da ɗimbin musulmai. Kuma an tattauna batutuwa na ci gaban ita ainihin wannan jiha da kuma ci gaban addinin musulunci, musamman ma kusantowar watan Ramadana. Wancan al'amari da ya faru, dama shi Malam Aminu bai rubuta takarda ta barin aiki ba, sai dai kawai saboda yanayin Yadda ya samu bayani, ya yi sauri wajen furta cewa ya bar aiki. To amma ƙa'idar aikin gwamnati dama furtawa ba ita take nuna mutum ya bar aiki ba. Rubutawa ita ce take nuna ya bar aiki. So tun da dama bai rubuta ba, an yi yarjejeniyar cewa zai koma aikinsa gobe. Gobe da safe zai koma, zai shiga ofis ɗinsa, zai ci gaba da aikinsa kamar yadda ya saba.
Wato daga ranar 5 ga watan Maris ɗin nan za a ga Malam Aminu Daurawa a ofis ɗinsa na Hizba.
Kwarai kuwa, daga gobe insha Allah za a ga malam a ofishinsa na Hizba, zai ci gaba da ayyukan duk da ya saba yi. Dama lokacin da wannan abu ya faru malam baya gari, so kuma yanzu ya dawo zai kuma dora akan abin da yake yi.
Kamar mai girma gwamna ya janye waɗannan kalaman nasa ne?
Ai ka san magana ce ta kafafen sada zumunta wadda watakila ba ɗauko farkonta ba, wani ɓangaren ta kawai aka datsa, wanda watakila shi yasa ka san duk sanda aka zo aka ce an yi magana ta minti 40 ko ta awa ɗaya, aka ɗauki minti 2 daga ciki dole a samu saɓanin fahimta. Amma wannan ba magana ce ta cin zarafin kowa ba ko cin zarafin wani wanda shi ma kuma Malam Aminu ya fahimci haka a wannan tattaunawa da aka yi. Magana ake yi ta ya za a yi a gyara aikin Hizba ya yi daidai da yadda ya kamata, domin addinin Musulunci kullum gyara yake yi, gyara yake so.
DW Hausa Hausa Hausa.
Wannan da shine tattaunawa da aka yi da ta Hausa game da makoman Malam Sheikh Aminu Daurawa ga hukumar Hizba. Ra'ayoyin dai mutane game da wannan da yana ta ƙara bayyana, a inda wasu ke cewa muna fatan wannan sulhu ya zama alkhairi, ya fuskokin malamanmu da na gani a wajen ya ba mu kyakkyawan zato. Imamu Ahlus Sunna Sheikh Abdul Wahab da kuma Sheikh Mu'azzam Suleiman Khalid da Farfesa Salisu Shehu da kuma Farfesa Muhammad Babangida, wanda ya haɗa da Dr. Sa'idu da wato Dukawa da kuma Sheikh Malam Aminu Daurawa, inda ya ce Allah ya taimaki musulunci da musulmi baki ɗaya, daga Najib Muhammad Salisu. To kamar yadda lamari za ku ga yana ta wakana dai a kafafen sada zumunta, abin ya zama yanzu sabon labari, kasantuwa cewa an yi ji shiru sakamakon ganin cewa Sheikh Malam Aminu Daurawa zai dawo kan kujeran ko ba zai dawo ba. Kasantuwar cewa Sheikh Malam Aminu Daurawa mutum ne mai sauƙin hali, kuma mutum ne wanda baya wato ainihin tsaurarawa, kuma duk yadda aka ba shi haƙuri zai dawo ya ci gaba da wato ainihin karɓan abubuwan da ake buƙata da kuma makoman jihar Kano ta fuskanci gaba da kuma al'amura na abin da ya shafi addini. Kuma an ga a shafin Sheikh Daurawa ma an rubuta alhamdulillah, wato sulhun ya tabbata da kenan, kamar yadda yanzu Sheikh Daurawa ya wato ainihin bayyana a shafinsa minti 9 da ya gabata. BBC Hausa ta ƙara yin ɗan takaitaccen bayani game da abin da ya shafi wato dawowan Sheikh Malam Aminu Daurawa kan kujerar sana wato Hizba, bayan da saɓanin da aka samu tsakanin Sheikh Daurawa da gwamna Kabir Abba Kabir na Kano, yanzu bisa dukkan alamu an sasanta tsakanin ɓangarorin biyu. A makon da ya gabata ne Sheikh Daurawa ya ajiye mukaminsa na shugaban Hizba bisa kalaman gwamna kan ayyukan wato ainihin hukumar. Mutane da dama dai sun faɗi ra'ayinsu ƙarƙashin wannan kuma, a inda wani ana ce masa Abdullahi Giggs ya ce bai kamata Daurawa ya dawo cikin wannan gwamnatin ta wato saboda bai kamata Daurawa ya dawo kan wannan gwamnatin ba saboda ba a haɗa dambe da sallah. A inda wasu kuma suka ce wato Hizba sabuwa komai ya ji. A inda wasu kuma suka ce alhamdulillah, wadda galibi dai al'ummar da suke bibiyan shafukan sada zumunta galibin su a kaso 100 cikin wato kaso 90 cikin 100 sun aminta da wannan sulhu da aka yi. Wannan da shine dai babban abin da Sheikh Malam Bello Yabo ya buƙata a tun saƙon da ya sake jiya, kuma gashi abin da yake buƙata ya tabbata, inda ya kira ga su Sheikh Abdullah Gadon Kaya da sauran manyan malaman jihar Kano kan cewa kar su yadda Daura ya kubce daga wannan kujera. Domin kuwa samun irin Daura akan kujeran abu ne mai wahala, kasantuwar mutum ne mai haƙuri da kuma juriya. Kuma kujeran tana buƙatar mutum mai haƙuri mai juriya.
Kasantuwar yanzu dai an yi walƙiya, kowa ya ga kowa, to amma mutane suna buƙata su san makoman 'yan Balaja'u da karuwan jihar Kano da mutanen da suka fito suka ayyana kansu a matsayin suna murna Daurawa ya sauka. Shin wani mataki za a ɗauka, kuma ya hukumar Hizba za ta zama yanzu, wani kuma irin salo hukumar za ta ɗauka, tunda ɓangarorin biyu duka an bayyana kurakuran juna, kuma ana sa ran cewa za a samu gyara da kuma samun sabon ci gaba wanda ba a samu a baya ba? To wannan dai shine. Menene ra'ayinku dangane da wannan sulhu?